A hare-haren da ta kai a makon jiya ta jiragen sama na yaƙi a jihar Zamfara. Yau jam'iyyar APC da ke yin mulki a tarayyar ta Najeriya za ta tantance sunayen 'yan takararta a zaɓen shekara ta 2027. Akwai da 'yan takara kusan 3,000.
Tantancewa ne da ake yi na farko saboda a tabbatar da ba a yi kitso da kwarkwata ba. Kitso da kwarkwata shine a tantance wani wanda yake bai samu karbuwa ga jam'iyya ba ko kuma al'umman ainihin yankin nashin.
Muna tafe da ƙarin bayani, sannan muna ɗauke da shirin Abu Namu da darasin rayuwa, sai wasiƙunku. Amma kafin nan ga Muntaka a yiwa ɗauke da cikin labaran duniya.
Taron ministocin harkokin wajen ƙasashen BRICS zai tattauna kan rikicin Iran da Amurka a ƙasar Indiya. Firaministan Birtaniya ya fuskanci matsin lamba daga 'yan jam'iyyarsa a game da buƙatar da ya ajiye aiki. Hukumar Lafiya ta Duniya kuwa ta yi wani ƙarin bayani dangane da sabuwar cutar nan ta hantavirus da ta ɓulla a duniya. Ana sa ran wato yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran zai mamaye taron ministocin harkokin wajen ƙungiyar BRICS ta ƙasashe da tattalin arzikinsu ke tasawa, wanda za a fara a birnin New Delhi na ƙasar India a gobe Alhamis. Tun da farko dai Iran ta buƙaci India da ta yi amfani da taron na BRICS wajen alawadai da hare-haren Amurka da Isra'ila a kanta. To sai dai kakakin ma'aikatar harkokin wajen India Randhir Jaiswal ya ce kasancewar wasu mambobi na ƙungiyar na da hannu kai tsaye a rikicin na sanya samun matsaya guda cikin yanayi na wahala. Ana kuma sa ran ministocin harkokin wajen Iran Abbas Araghchi da Sergei Lavrov na ƙasar Rasha za su halarci wannan taro na birnin New Delhi, wanda ake sa ran zai tattauna batutuwan tsaro da rikice-rikice na duniya. Ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi ya buƙaci Pakistan da ta ƙara ƙaimi wajen ƙoƙarin shiga tsakani a rikicin da ke faruwa tsakanin Iran da Amurka, tare da ingiza batun buɗe mashigin ruwa na Hormuz. A cewar kamfanin dillancin labarai na Xinhua, Mr. Wang Yi ya yi wannan kiran ne a wata zantawa ta wayar tarho da takwaransa na Pakistan Ishaq Dar, inda suka tattauna halin da ake ciki. China, wadda ke wato sayan ɗanyen mai mai yawa daga Iran, na ganin dole ne a buɗe mashigin Hormuz cikin gaggawa kasancewar yana da muhimmanci ga kasuwancin makamashi a duniya. A halin yanzu dai mashigin na ci gaba da fuskantar tangarɗa sakamakon wannan rikici, yayin da tattaunawar Amurka da Iran kan kawo ƙarshen takaddamar bata kai ga cimma matsaya ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sha alwashin ci gaba da aiwatar da manufofinsa na gyara akan duk matsin lambar da yake fuskanta daga wasu 'yan majalisarsa 'yan jam'iyyarsa ta Labour bayan wato 'yan jam'iyyar Labour bayan sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi. Mr. Starmer ya yi gargaɗin cewa sauke wato shi daga mulki na iya jefa Birtaniya cikin ruɗani da ma rashin kwanciyar hankali irin na siyasa. To sai dai duk da matsin lambar, har yanzu babu wani ɗan hamayya wanda ya samu isasshen goyon baya a jam'iyyar Labour domin ƙalubalantar shugabancin Mr. Starmer. A halin yanzu dai ana sa ran Firaministan na Birtaniya zai halarci bikin buɗe majalisa ƙarƙashin jagorancin Sarki Charles na uku, inda gwamnati za ta gabatar da sabon ajandarta ta tattalin arziki game da dokoki. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce har yanzu da sauran rina a kaba a ƙoƙarin da ake yi na shawo kan ɓarkewar cutar nan ta hanta virus da ta ɓulla a baya-bayan nan. Shugaban hukumar Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus shi ne wannan bayani bayan kwashe dukkanin fasinjojin jirgin MV Hondius da aka yi a Spain. Ya ce babu alamar yaɗuwar cutar dai a halin da ake ciki.
Amma kuma akwai yiwuwar samun ƙarin waɗanda ke kamuwa a saboda tsawon lokaci da cutar ke ɗauka kafin ta bayyana. An dai danganta ɓarkewar cutar ta hanta virus da nau'inta da ake samu a tsakanin ɓeraye a kudancin Amurka, inda mutane uku suka mutu kawo yanzu, kuma aka tabbatar da wasu 11 a Turai da Amurka. Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, WHO ɗin dai, ta jaddada cewa cutar ba ta yi kama da cutar corona virus da ta ɓulla a shekara ta 2019 ba, yayin da ƙasashe kuwa ke ci gaba da bin diddigi da ma killace waɗanda suka yi hulɗa da waɗanda cutar ta kama. To, baki ɗaya labaran duniyar kenan a halin yanzu, za mu koma gare ka, Abdurrahman.
Muntaka Hiwa kenan ɗauke da cikin labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To, a cikin harkokin na yau, za a ji cewar a Nijar a yau take ranar mata ta ƙasa. Za a ji irin gwagwarmayar da matan ke yi wajen samun 'yanci. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da shirin ya ƙumsa, amma da farko za mu soma da tarayyar Najeriya. A Najeriya, bayan share tsawon lokaci ana kai kawo, da yammacin yau ne jam'iyyar APC mai mulki ke shirin fitar da sunayen 'yan takarar jam'iyyar da aka tantance domin taka rawa a zaɓen shekara ta 2027. Wakilinmu na Abuja, Ubale Musa, ya aiko mana da wannan rahoton.
Akalla gwamnoni 20 ne dai, ko bayan 'yan majalisun dattawa 88 da na wakilai 242 ke zaman jiran sakamakon tantancewar jam'iyyar APC mai mulki. Kuma 'yan takara kusan 3,000 ne dai ke neman taka rawa kujerun gwamnoni 28 da na majalisar dattawa 109, ko bayan wakilai 360. An dai yamutse hazo cikin gidan APC bisa yadda gwamnoni da ma jigajigan jam'iyyar suka riƙa sa kafa suna shure bukatu na masu takara a matakai daban-daban. Can a jihar Rivers zai alga misali, jam'iyyar ta yi watsi da wasu masu takara 65 da ke da alaka da gwamna na jihar Sim Fubara, tare da tantance 33 na ɓangaren minista na Abuja Nyesom Wike. A yan kuma da a jihar Yobe, har zuwa yau ɗin nan har gaza shawo kai na bangarori da ke fafatawa ƙoƙarin neman mulki a jihar. Mustapha Mai Haja dai na zama ɗaya daga cikin masu takara ta gwamna a jihar.
Lokacin da aka ɗaga hannunsa ma, magana ta gaskiya, ko fom ɗin bai siya ba. Mu biyu ne muka sai fom ɗin, da Kashim da ni. Kuma ni har yanzu ma ba a gayyace ni ba. Shi ko ana sulhu ai dole a zauna da 'yan takara. Saboda haka wannan ita ce dalilan da muka samu haɗe kanmu don mu ga cewa an yi adalci kamar yadda doka ta tanada da kuma ƙa'idojin ita jam'iyyarmu ta APC.
Sakamakon da ke shirin fita da yammacin yau ɗin nan dai na zaman zakaran gwajin dafi ga ƙoƙarin jam'iyyar na takarar fidda gwanin da ake shirin farawa daga Juma'a da ke tafi. A jihohi da yawa dai ƙoƙarin na sulhunta tsakani da ƙila ɗaukar gwamnoni ya rushe. To sai dai kuma APC na tsoron abin da ke shirin ya faru kila bayan takarar fidda gwanin da ke da zafin gaske. Dokar zaɓe ta shekarar ta shuɗe dai ta haramta sauyin sheƙa tun daga farkon mako. To sai dai kuma da akwai tsoron zagon ƙasa cikin APC da ta cika kwari kuma ke kallon rikici cikin batun cika buri na takara. Abubakar Mai Kuɗi da yana zaman jigon jam'iyyar da kuma yake faɗin APC tana buƙatar sauyi cikin salon tafi da harkokin zaɓe.
Ta doka da ta zo wadda in kai takara a jam'iyyar nan, bancin ka sai fom, ka mai da fom, ka yi screening, to ba za ka iya zuwa wani wuri kai takara ba. To kaga wannan ya nuna cewa gaskiyar magana a siyasance, a jam'iyyance, akwai an tauye haƙƙi a wannan dokar da aka yi ta ƙasa. Mutane ko ba su je takara ba, za su je su yi antifati wani guri wuce wannan kowa ya sani.
Haƙuri da runguma ta kaddara ko kuma ƙoƙarin zagon ƙasa cikin gidan na tsintsiya. Duk da ƙoƙarin babakeren gwamnonin cikin gidan APC da yi, ana kallon ƙoƙarin tantancewar da idanun ƙoƙari na kawo tsafta cikin gidan na tsintsiya. A shekara ta 2023 dai APC ta yi asarar gwamna a Zamfara a wani abin da ke kama da zagon ƙasa cikin gidan na tsintsiya. Kuma ko ba nan dai cikar kwari cikin gidan jam'iyyar na jawo damuwar da ke da girman gaske bisa batun takara tsakanin 'ya'ya. Dr. Kabiru Lawanci dai na shirin cikin batun na siyasa.
In ka tuna, akwai rigingimu da suka faru misali a Zamfara, inda bayan an yi zaɓe kotu ta ƙwace ta bawa ainihin jam'iyyar adawa.
Saboda haka ina gani waɗannan tantancewa da suke yi din yana kama da wannan tsari din na tabbatar da cewa ƙa'idoji na jam'iyya an bi su kafin kowa ya tsaya takara. Tantancewa ne da ake yi na farko saboda a tabbatar da ba a yi kitso da kwarkwata ba. Kitso da kwarkwata shine a tantance wani wanda yake bai samu karbuwa ga jam'iyya ba ko kuma al'umman ainihin yankin nashin.
A ranar Juma'a da ke tafi ne dai za a fara zaɓukan fidda gwanin. Shirin kuma da ake shirin karewa tare da samar da ɗan takara na shugaban ƙasa a ranar 23 ga watan Mayun nan. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Rundunar